Babu ma yaquluhu man hadara at-ta'ama wa huwa sa'imun idza lam yuftir. Babin da yake magana kan abin da mutum zai faɗa idan ya halarci wurin da ake cin abinci wa huwa sa'imun, alhali yana azumi, idza lam yuftir, idan bai riga ya karya azumin nasa ba. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsara da mutum tabbata gare shi ya ce, idza du'iya ahadukum falyujib, idan an gayyaci ɗayan ku lalle ya amsa. Fa in kana sa'iman falyusalli, idan yana yin azumi to yayi addu'a ta gari idan ya je wajen ga wanda ya gayyace shi. Wa in kana muftiran, in ya kasance kuwa baya azumi, falyat'am, lalle ya ci abincin da aka gayyace shi da shi. Rawahu Muslim. Qala al ulama, malamai suka ce ma'ana falyusalli, ma'anan falyusalli falyad'u, yayi addu'a. Wa ma'ana falyat'am, ma'anar cewa falyat'am ay falyakul, yaci abin da aka gayyace shi. Mazallati idza du'iya ahadukum falyujib, idan an gayyaci ɗayan ku lalle ya ansa. Wata irin gayyata? Malamai suka ce gayyata ta walima, duk wanda ya aure sai ya gayyace ka walima to wajibi ne ka amsa. Ina ba da fahimta. Amma gayyata wadda ba ta walima ba, mutum ne ya shirya abinci a gidansa ya ce bismillah ka zo gidana ka ci abinci, suka ce ba wajibi ba ne, in ka ga dama ka je, in ka ga dama ka ki zuwa. Waɗansu malaman suka ce a tun da dai ce idza du'iya, in an gayyace ka ba tare da fayyacewa ba, ku me yasa za ku fayyace ku ce ta walima daban wanda ba ta walima ba daban? Duk wanda ya gayyace ka matuƙar ba wani uzuri kake da shi karɓa ba dole ka ce. In ya gayyace ka walima ka ce, idan ya shirya abinci a gidansa ko mai gayyace ka kuma dole ka ce. Shi ne faɗin su. Suka ce abin da ya sa ansawar ta zama wajibi, lokacin da zai ce wani na gayyace ka gida na yau cin abinci, to abin nufi kenan ya riga ya yi tefane da kai sama da gidansa. Idan ku biyu ne, ma'ana ya ƙara tefanen mutum biyu, in uku ne, in biyar ne, in goma ne, ma'ana an ƙara abincin mutum 10. To idan aka ce an sawar ku ba wajibi ba ne, sai aka rashin sa'a duk goman ba ku je ba dan kuna itikadin ba wajibi ba ne ba, yanzu kun sa ya me ya yi hasarar abincin mutum 10. To shi sa an sa ta zama me, ta zama wajibi, lalle mutum ya. To waɗansu malaman kuma suke cewa shi zuwan shi ne wajibi, amma cin abincin ba wajibi ba ne ba. A to ai nan gurin me aka yi kenan? Mutum ne ya gayyace ka gidanka dai gidansa zai girma maka, sai ka je kuma sai ka ci cin abincin. Kaga a nan gurin zai ji daɗi ko zai ji haushi? To ba a san duk abin da zaka fito ka dawo ka dan me zaka fito ka ba tare da wani dalili ka gwiwa shari'a. Dan haka sai ya ce idan ya kasance mai azumi ne shi to yayi addu'a. Abin nufi addu'a ta gari, kai masa addu'a. Wa in kana muftiran, in ko mutum ba azumi yake ba, ya tsam to lalle ya ci abinci. Kaga akwai buƙatar mai cin abinci. To a nan gurin ma suka ce azumi iri biyu ne, ko azumi na wajibi ko azumi na mai na nafil. Idan mutum yana azumi na wajibi to ba zai karya azumin sa ba, sai dai yawa mutum addu'a ta gari. Amma idan mutum yana azumi na nafila to yana da zafi, in ya ga dama ya karya, in ya ga dama wato ya ki karyawa, ko ya zarce da azumin sa ko kar ya zarce, an ba shi zafi. To amma suka ce wanne ne ya fi tsakanin ci gaba da azumin da kuma karya shi mutum ya ci abincin, tun da azumin na nafila ne ga dan uwanka kuma ya gayyace ka? Da yawa daga cikin malamai suka ce cin abincin shi ya fi ci gaba da azumi. Idan azumin nafila ne, ka karya azumin naka ka ci abincin ya fi. Ina fata an fahimta. Don lokacin da kai azumin kai kaɗai ka amfana da ladanka, idan ka karya ka ci abincinsa, gashi ka ansa gayyata, ka samu lada, sannan ka sa ya yi farin ciki, shi ya amfana saboda farin cikin da ya da walwala, sa masa farin cikin nan kuma kai ma ka samu lada, ba haka yau kai shi a banza ba. Ina fata an fahimta. To duk dai gayyata duk sunan ta gayyata, kawai mutum ya gayyace ka abincin walima ko ya gayyace ka abinci na yau da gobe, kawai ya so ya shirya maka abincin dare ko so ya shirya maka abincin rana dan ya karra maka a gidansa saboda wani dalili na dalilai, wannan lalle ne ka an samu don sada zumunci ne tsakanin ɗan uwa.
Matukar wannan abin yana cikin bin Allah, kai wa mutum dan ya ji daɗi, matuƙar yana cikin bin Allah, wanda da za ka samu ladan ka faranta da uwanka.